'Yan uwa musulmi, a halin yanzu wannan gidan talabijin mai albarka yana a garin Makka Almukarrama, kuma yana halarta sauran 'yan uwa mahajjata, kuma yana tattaunawa da su domin jin halin da suke ciki a halin yanzu. Dan uwa, menene sunan malami? Assalamu alaikum.
Sunana Aliyu Musa Mafara.
Aliyu Musa Mafara, daga wace jiha ka zo?
Daga jihar Zamfara.
A cikin wace ƙasa?
A cikin Najeriya.
Na'am. Ko malamin yanzu yana a halin wani ƙasa, ina yake yanzu?
Yanzu ina nan a cikin garin Makka, a wannan anguwa da ake cima Arusul Hafa'ir.
Na'am. Malamin ya zo wannan, menene kudirin malami a wannan ƙasa?
To, abinda kuduri na zuwa ɗauke farilla ta aikin hajji wadda Allah ya farlanta ga bayinsa musulmi.
Na'am. Ko ka samu yin aikin umra kafin aikin haji?
Insha Allah mun gabatar da aikin umara kwana 5 da suka wuce.
Na'am. To ko me zaka ce game da ainihin 'yan uwa da suke gida da halin da kake ciki a wannan ƙasa mai albarka? Na'am.
To, ina tabbatar ma 'yan uwa da ke gida cewa a halin da muke cikin yanzu dai muna cikin hali na ƙoshin lafiya da kuma natsuwa da kwanciyar hankali da kuma ainihin wadata ta abinci gwargwado yadda ake ciyarwa da kuma kulawa da mahajjata ga abin da ya shafi lafiyarsu da muhallinsu da kuma dukkan al'amuransu. Muna cikin hali mai kyawu yadda ya kamata.
Muna godiya Malam Aliyu Musa da wannan gudunmuwa a gidan talabijin mai albarka na Afirka TV yana maka godiya da wannan haɗin kai da ke bashi da kuma tattaunawa da aka yi da kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.